Wato jama'a, zan ɗan mika sako ne zuwa ga Sani Mamule. Kai ne na ga kana ta ƙoƙari a nan Gulel a Jidda kenan, wayanda ake ebowa ake kawo su daga Maka. Idan aka ebo mutane aka zo aka zubar da su a Jidda, wanda mafi akasari yau na je gurin, abin da na gani sai da na yi kamar na yi kuka. Bai kamata a ce wai a nemi safarar Najeriya ko kuma wasu manya daga cikin daga Makkan nan ko kuma daga Saudiya ba, a ce su bar mata da tsofi da yara ƙanana a titi suna a wulakance, abun za su dinga kwana suna tashi, wanda already wasu an kamo su ne ma ko kayan jikinsu ba su ɗauka ba. Ni na je mu ni na ga gurin, kuma sannan na hau mota da wani Sudani yake gaya min cewa ina mutanen ku suke, ina safara ku take, ina safara ku ta Jidda, ina safara ku ta Riyadh, me amfanin su? Yake cewa, yake ce min ka zo ni zan kai ka, ka je ka ga abin da safarar Sudan ta yi. Ta kama musu amara hawa goma goma sun kai ƙwaya shida, wanda ga baki ɗaya duk wanda aka ebo a Maka nan ake zuwa ana ajiye su, wajen mata daban, wajen maza daban, ko da sati biyu ne su yi har a yi aikin haji. Amma ya ce min ga 'yan Ghana safaran su ta kama musu, shi ya kai su. Ba fa ni ba fa Bahaushe ne na da shi ba, Sudani ne fa ya ɗauke ni a gurin da yake cewa ina safara. Ya ce min ga 'yan Mali, duk sauran 'yan ƙasashen nan, kai uwa uba dai duk tsiya dai, idan aka ce ma Bangladesh an zo ƙarshen wulakanci ko, to wallahi ce mun yayi safara su sun kama musu amarori, wanda ana ɗauko mutum a Maka za a kawo shi can za a kai shi, ga 'yan Pakistan da 'yan sauransu. Amma idan ka zo Gulel, ka zo gun 'yan Najeriya, wallahi sai ka zubar da hawayenka. Eh, sai ka zubar da hawayenka saboda bala'in takaici da baƙin ciki. Eh, amma kawai sai dai a zo a dinga cewa wai kowa ya ka taimakon abinci, kowa ka taimakon ruwa. Iyayenku ne, ƴaƴanku ne, ƴan matanku ne a wannan gurin, abun suke kashi, abun suke fitsari a gaba a titin Allah, a titin Allah. Me amfanin safaran? Me amfanin ku? Ku je in ma mazan matasa ne, ku rabu da su, za su iya zuwa ko ina mana. To amma su tsofin da aka zo da matan da aka zubar da su suna kwana a titi, suna a wulakance, kuna tunanin cewa me amfanin safara bayan kowace safara tana yi? Ku kama musu amarori mana, iya mata da tsofin da yan matan da yara ƙananan da yan jariran masu kwana akan titi, a kai su in ba su da kuɗi mana. Amma ku zo kuna cewa wannan ya ka taimakon abinci, wannan ba kaskanci ba ne da wulakanci? A ce Sudani dan wani gari, dan wata ƙasa ne zai dinga cewa ina safara, ina wannan ɗinka? Dan Allah Salim, ka duba fa.
A gaskiya jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan gaisuwa ga kowa ga kowa, to abin da yake faruwa shine abokina ya zo min ziyara yau, yake bani labari cewa ya biyo ta inda ake sauke mutane. Kun san da yake tsarin system ɗinsu, kowace shekara duk wanda yake a cikin Makka yake aiki da igamarsa da komai, ko kana da takardunka, to idan lokacin hajji ya zo irin wannan, ana ɗauko mutane a zuwa fito da su daga Makka, saboda duk wanda ba shi da tasrih na aikin hajji, to za a ɗauko shi. Iga ko kana da, duk yawanci masu suna mutane suna da igama, an ɗauko su an kawo, saboda me? Ba sa son ka zauna a Makka ne, saboda ba za ka yi aikin hajji ba sai kana da tasrih. To ya zo min ziyara yau, masha Allah, Ali Suwaga naku al'umma yake ban labarin cewa abin da ke faruwa. Ce to ya kamata gaskiya kai bidiyo ka gaya wa duniya abin da yake faruwa. Bai kamata a ce ita Najeriya wai me yasa ƙasar nan komai ita za a bari a baya ne? Komai yan basin ɗin Najeriya su ne ba su damu da mutanen su ba ne. Ya kamata kamar yadda kowane ƙasashe, kamar yadda yake baku labari, ya ji ya gani da idansa, ya ji da kunnensa, ya to daga wurin, ya je ziyara wurin, ya yi shawagi wurin, ya ga abin da ke faruwa, ya ban labari. Na ce to ya kamata ya bidiyo. To lallai ilalla ya kamata embassy na Najeriya da suke a nan san cewa ya wannan ba maudu'u ba ne zato, ba mu'amala ba. Ina mu'amalan ku take zato? Ina insaniya?
Yanzu dan girman Allah,
ya kamata ku nema wa mutanen ku amara, ku kama mata haya embassy, kamar yadda Bangladesh suke yi, kamar yadda Pakistan suke yi. Duk mutanen su wanda aka ɗebo daga cikin da kuma irin ƙasar Sudan da sauransu daga cikin Makka, wanda ba su tasiri, aka kawo su aka je su a Jidda, to akwai amarori wanda suke tafiya na ƙasar su, wanda embassy ƙasar ita ce ta kama wannan.
Ko da ba abinci.
Yawwa, saboda haka a zo a yan Najeriya suna zaune, aboki na ya biyo wurin, ya je ziyara gurin, ya yi shawagi, ya ga abin bai kamata ba. Saboda haka ita Najeriya da an yi magana ana kuɗi, akwai rufin asiri. To in akwai, me yasa abubuwan nan suke faruwa? Me yasa? Ya kamata embassy Najeriya, da Allah muna fata duk wanda yake da alaka da embassy Najeriya ga wannan bidiyon ya shift ka tura mana wannan bidiyon ya je viral please, dan embassy Najeriya muna son masu faɗa aji su gani, ya je inda muke so ya je, saboda ya kamata mutanen Najeriya, kamar yadda duka 'yan ƙasashe embassy take kama musu gida, duk wanda aka ɗauko ko yana da igamarsa a makafan a ganka fa a cikin wannan kwanakin, to fa igaman taka ba ta da wani amfani, tasiri suke nema, saboda wannan lokaci ne na aikin haji. Saboda haka mu da ma ba wai a zaune muke a cikin Makka ba, amma yanzu abokina kamun ziyara yake ban labari ya je ziyara gurin.
Amma wai ka je ka duba yara, ka duba yara da mata ƙanana suna zaune.
Saboda haka ya kamata in basu
Yara da mata ƙanana suna zaune, idan wani abin ya same su fa?
To saboda haka
Idan wasu ka haɗu da wani ya ce musu, "Ku zo ga masauki zan baku," me kuke tunani? Kuma a ce wai duk wasu jinsi na ƙasashe daban-daban, wai sai jinsin ka ne ke a wulakance, kuma kana fa wai kana da embassy, kana da embassy a waje, kuma kai sananne ne a guri.
To saboda haka ya kamata a wannan nuktar embassy Najeriya ki kama amara babba wanda za su ɗauki mata ko ba za ku maza ba, to matasa to mata da yara tsofin wanda abokina ya je gano ziyara gani da ido, ya je kai gurin ziyara kuma ya ji da kunnensa, kuma ya tattauna da su, ya ga abin da ke faruwa.
Amarori za su ko ba su ɗauki maza ba, iya mata da yara ƙanana
Sai dai a kawo musu abinci, a kawo musu wani sadakar ruwa.
Ina abinci?
Wannan duk bai yi ba.
A yi wasu
A kama musu gida su zauna kafin a gama aikin hajji. Duka kwanaki ne kalilan, ana gama aikin hajjin nan, kowa ya ko duk mai igama ya koma aikin sa, aikin gaba shikenan kawai ba wani abu.
Ko ba ka da igama koma za ka yi.
Amma an zo an ƙyale mutane.
Ko ba ka da igama.
Embassy Nigeria, please, ku yi wani abu.
In gani.
Kuna nan ne, kuna nan ne dan menene? Dan saboda mutanen ku. Kowace embassy tana kowace ƙasa ne saboda mutanenta. To saboda haka ku ne gatan 'yan Najeriya a cikin Saudiya, kamar da kuke gatan 'yan Najeriya a kowace ƙasa da kuke da embassy. To salamu alaikum.